Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ne akan wasu yara 'yan bakwai da aljana. A can kusa da dajin aljanu wanda ake cewa ya yi iyaka da bangon duniya, akwai wata mata mai ‘ya'ya maza su bakwai. Ana nan ana nan sai yaran nan suka girma har suka isa aure. Da gyatumarsu ta ga sun isa aure, sai su tara su ta ce, ya kamata yanzu a ce kun yi aure, tun da gashi Allah ya sa duk kun girma kuma kowa ya mallaki hankalinsa. Da suka ji haka sai babban cikinsu ya ce wa uwar tasu, za mu yi aure, amma muna so ne a sama mana ‘yan mata bakwai waɗanda suke uwarsu ɗaya. Sai babarsu ta ce, kash, amma ai duk garin nan babu irin ‘yan matan da kuke so, sai dai ku tafi nema wani gari. Sai suka bi maganar mahaifiyar tasu suka shirya, suka kama hanya za su neman matan aure. Bayan ‘yan bakwai sun bar gari, sun kama hanya, sun yi tafiya mai nisa, sai suka haɗu da wata mata da ‘yarta guda ɗaya suna noma. Da ta ga samari bakwai rigis, sai ta ɗaga kai ta dube su ta ce, sannunku samari. Su kuwa suka amsa mata gaisuwarta a cikin ladabi, sai ta tambaye su inda za su. Sai babbansu ya ce mata, za mu je neman matan aure ne. Da ta ji haka sai ta ce, to ga ‘yata idan za ku aura. Tare da ban girma sai ɗaya daga cikinsu ya ce, a'a, muna neman ‘yan mata bakwai ne waɗanda suke uwarsu ɗaya kamar mu. Wannan bayani ya rufe mata baki, sai ta ce, to shi kenan, ni dai ‘yata guda ɗaya ce idan za ku karɓe ta. Sai suka ce, a'a, mun gode. To ashe wannan mata aljana ce ba su sani ba. Da suka yi nisa daga inda take, sai ta yi irin saurinsu na aljanu ta je can gabansu a wata gonar da ‘ya'yanta mata guda biyu. Saboda suna da ladabi da girmama manya, a nan ma suka gaishe ta ba tare da sun san ita ba ce saboda ta sauya kama. Matar nan ta tambaye su labarinsu, suka faɗa mata tare da bayani akan abin da suka fito nema. Sai ta nuna za ta ba su ‘yan matan nan guda biyu idan sun amince. A nan ma dai cikin hikima suka yi mata bayanin cewa ‘yan mata bakwai ne suke buƙata waɗanda suka fito ciki ɗaya. Suka wuce suka bar ta a wannan gona. Da matar nan ta ga sun wuce sai ta ɓata, ta je gaba ta ƙara sake kamanni, ta shiga wata gonar tare da ‘yan mata guda uku. Haka dai suka dinga yi musu har sai da suka kai guda biyar, sai suka ce fa sai sun sami ‘yan matan nan guda bakwai waɗanda suke nema kuma waɗanda suka fito ciki ɗaya. Sai aljana ta sake ɓata, ta rikiɗa ta zama wata mata kyakkyawa mai ‘ya'ya mata bakwai suna taya ta noma. Da samari bakwai suka zo za su wuce, sai matar ta yi musu sallama. Da suka gaisa sai ta tambaye su inda za su, kamar yadda suka saba yin bayani a baya. Sai suka ce za su neman aure ne. To amma ‘yan matan da za su aura ɗin sun kai bakwai, kuma ‘yan ciki ɗaya kamar su. Da jin haka sai matan nan ta ce wa babban cikinsu, to tun da mun haɗu, ni ma ina da ‘yan mata bakwai, ‘yan ciki ɗaya kamar ku, in kun yarda sai in haɗa ku. Sai baki ɗaya suka amsa mata cewa, yawwa, yanzu muka sami matan aure. Daga nan sai matar nan ta kai su gidanta, ta sa ‘yan mata suka kai wa samari ruwa. Suka ɗebo ruwa suka kawo, sai kowace ta ba wadda za ta aura. Amma fa ruwan ashe ba ruwa ba ne na gaske, duk jini ne, in banda na ɗan auta. Shi yarinyansa ba ta kawo masa ruwan jini ba.
Da ‘yan mata suka tafi, sai ɗan autansu ya ce kada su sha wannan ruwa da aka ba su, saboda jini ne ba ruwa ba.
A nan dai zomanya ta bar kura da tagumi ga mari ga tsinka jaka. Ita za ta je ta farautar neman abinci ta kawo amma ‘ya'yanta su kwana su tashi da yunwa.
Da sauran suka ji haka sai suka zubar, ya ba su nasa suka sha suka ƙoshi.
Ƙurungus kan kusu.
Can kuma sai ‘yan matan suka shiga dafa wa baƙinsu abinci.
Da ba don gizo ba da na yi ƙarya. To amma ko yanzu na bar muku ku yara.
‘Yan mata shida suka ɗebo naman mutane da uwarsu ta tanada suka shiga dafawa samarinsu, amma ƙaramar cikinsu ta ɗan auta kenan, sai ta ɗebo naman shanu ta girkawa masoyinta ɗan auta.
To yara, me kuka koya a kan wannan tatsuniya?
Da suka dafa abinci suka kawo wa mazajensu, sai da aka zo cin abinci ɗan autansu ya ce su zubar da abincin domin da naman mutane a ciki. Da suka zubar sai ya kawo musu nasa suka ci har suka ƙoshi. Da dare ya yi sai aka nuna wa kowannensu ɗakinsa shi kaɗai, amma ɗan auta da amaryarsa sai suka shiga wata bukka can. Bayan duk sauran sun yi barci, sai surukarsu wato aljana ta fara wasa wuƙarta domin ta riga ta yanke shawarar cewa idan dare ya yi za ta yanka su su duka. Saboda ɗan auta ya san abin da matar nan take son yi, sai ya zagaya ya shiga kowane ɗaki yana cirewa mazan kayansu yana sa musu kayan mata, su kuma matan yana sa musu kayan mazan. Da ya gama ya koma ɗakinsa ya shirya ya kama tona rami har zuwa garinsu. Da ya gama sai ya kwanta yana sauraron matar nan ta dinga shiga ɗaki-ɗaki tana yanka ‘ya'yanta ba tare da ta sani ba. Da ɗan auta ya tabbatar matan ta gama yanke-yankenta ta koma, sai ya fita ya tashi duk ‘yan uwansa don su gudu. Sai suka shiga ta ramin da ya tona suka tafi gida. Ita kuwa aljana da gari ya waye sai ta fara buga ƙofofin ‘ya'yanta don su tashi, amma shiru, wai malam ya ci shirwa. Da ta karere ƙofofin ta shiga ɗakunan nasu sai ta tarar ashe ‘ya'yanta ne ta yanka gaba ɗaya. A nan take ta fara kuka, da ta ɗan huce sai ta ce sai ta yi maganin yaran nan. Sai ta rikida ta zama godiya ta shiga garin ‘yan bakwai. Da ta je daidai gidansu sai suka ganta, sai ɗan auta ya ce a bar shi ya kama ta. Sai babbansu ya ce, a'a, ai kai ne ƙarami, don haka bai kamata ka kama godiyar nan ba, ka bar mana. Sai ya bari babbansu ya kama ta, ya ɗaure ta a cikin gidansu yana kiwonta. Har ta yi ƙiba ta yi kyau. Bayan wasu ‘yan kwanaki sai ɗan auta ya ce da yayansa, yau zan kai maka godiyar rafi. Sai ya ce, to na gode. Sai ya kwance godiyar ya kai ta rafi ya ɗaure a jikin bishiya. Sai ya samo wata babbar sanda ya fara jibgar godiyan. Yana waƙa yana cewa, ba godiya ba ce, aljana ce. Ya doke ta sosai har ta rame. Da ya koma gida da godiyar sai yayansa ya ga duk jikinta jina-jina, kuma ta rame. Ganin haka sai yayan nan nasa ya kama shi da faɗa. Sai ɗan auta ya ce, to shi kenan, muna nan da kai, wata rana sai ka yi da na sani. Washe gari sai babban wansu ɗan auta ya hau godiyar domin ya kai ta rafi shan ruwa. Amma da godiyar nan ta ga sun fita daga cikin gari, sai ta kama su kuwa kamar za ta tashi, ba tare da ta tsaya ko ina ba, sai gidan aljanan nan da ta so yanka su. Tana isa sai ta zame ya faɗo ƙasa tam, kuma ta rikida ta koma siffarta ta aljana. Sai ta dube shi ta ce, ‘yan banza, ni kuka kashe wa ‘ya'ya, to duk sai na cinye ku, tashi ka jiƙa wancan tokar miyar don zan dafa ka da ita in an jima. Sai ya tashi ya jiƙa tokar miya, sai aljana ta ce, zauna kusa da tokar don da ita zan dafa ka. A can gida ba a ga yayan ɗan auta ya dawo ba, sai ɗan auta ya rikida ya koma ɗan maraƙi ya je gidan aljana. Daga shiga sai ya nufi inda ɗan uwansa yake zaune, ya tura tokar da ke gabansa Da babban ya ga haka sai ya ce wa aljana, "Kin ga ɗan maraƙi ya zo ya zubar da ruwan tokar nan." Sai aljana ta ce, "Maza ka kwashe ka kai can waje, ka dawo ka sake jiƙa wata." Shi kuwa sai ya bi umarninta ya kori ɗan maraƙi waje, sai ya sake jiƙa toka ya zauna a gefe. Yana zaune sai ɗan maraƙi ya sake zuwa ya zubar da ruwan tokan nan. Sai ya tashi ya kirawo aljana ya gaya mata cewa ɗan maraƙin nan ya sake zubar da ruwan tokar. Sai aljana ta ce, "To ka kora shi ka kai shi can bakin gangare mai nisa." Da ya kora ɗan maraƙi har suka yi nisa da gidan aljana, sai ga ɗan maraƙi ya koma ɗan auta. Sai ya dubi yayansa ya ce, "Ai dama na gaya maka ka yi hankali da godiyar nan." Ba tare da ɓata lokaci ba sai ya ce da yayansa su tafi gida. Nan da nan suka kama hanya. Can da aljana ta ga shiru sai ta bi sawu, sai ta ga alama lallai sun gudu, sai ta ce, "Zan yi maganin ɗan auta." A nan take aljana ta rikida ta zama kyakkyawar budurwa. Ta shiga garin su ‘yan bakwai, tana tafiya har ta kai ƙofar gidansu. Da suka ganta sai suka ce dukkansu kowa yana son ta, amma daga ƙarshe suka amince a barwa yayansu ita. Suka bar masa aka ɗaura musu aure. Da dare ya yi suna ɗaki da matarsa, sai ya ga ta rikida ta zama aljana. Sai ta ce, "Kun ɗauka za ku tsira daga sharri na ne?" Kafin ya ma gane abin da yake ciki, sai ta yi farat ta ƙwalƙwale masa ido, ta tafi da shi. Da gari ya waye aka buga ƙofa sai aka ji shiru. Ɗan auta ne ya kira yayansu, sai yayan nasu ya amsa, sai ya gaya masa cewa aljana ta ƙwaƙule masa idanu. Ɗan auta ya ce shi kenan ya san abin da zai yi, ya kama hanya ya je bakin rafi ya cika cikinsa da ruwa, ya rikida ya zama wata tsohuwa, ya yafa mayafi ya tafi gidan aljana. Da ya isa ya yi sallama, sai ta amsa. ‘Yar tsohuwa ta shiga ta cewa aljana ta ji an yi mata rasuwa ne, shi ya sa ta zo ta yi mata gaisuwa, kuma ta ƙara ba ta haƙuri da rashin da ta yi. Da aljana ta ji jawabin tsohuwa sai ta yi mata godiya, kuma ta ce, "To me zan baki ne? Tsaraba tun da kin zo yi mini ta'aziyya tun daga nesa." Sai tsohuwa ta ce, "Haba, babu komai, sai dai ina da wata matsala da ta dame ni." Da aljana ta ji haka sai ta ce, "Wace iriyar matsala kike da ita?" Sai tsohuwa ta kada baki ta ce, ta shiga maraicewa yau mijinta ya yi shekara da shekaru ba shi da ido, da yana gani ma da tare za mu zo gaishe ki. Da ta ji wannan sai ta ce wa tsohuwa, "Haba, ai babu komai, ina da wasu idanu da na ƙwaƙulo na zo da sojiya, sai ki ɗauka, idan kin je gida ki jiƙa su da rama ki sa masa." ‘Yar tsohuwa ta yi godiya ta ɗebi idanu ta kama hanya. Da ta fita waje sai ta rikida, ɗan auta ya koma kamanninsa na farko, ya ƙyalƙyace da dariya. Ashe aljana ta gane shi ne ya zo, sai ta ji haushi da baƙin ciki. Da ɗan auta ya je gida sai ya samo rama, ya cika idanun nan ya sanya wa yayansa, nan da nan ya fara gani. Ana nan sai wata rana ‘yan bakwai suka tafi daji suka yanko ciyawa. Da suka yanka sai kowa ya ɗaura tasa, amma sai ɗan auta ya ga wani babban maciji ya shiga ta yayansu. Sai kawai ya ce, "Yaya, ka bar mini ta ka zan ɗauka." Ba tare da musu ba sai ya bar mashi. Sai yayan ya amince da maganar ɗan auta. Sai ɗan auta ya sami igiya ya ɗaura ciyawan yayan nan nasa tamau, ta yadda macijin nan ba zai iya motsi ba. Ya yi haka ne domin ya san aljana ce ta zama maciji. Da kowa ya ɗauki ciyawarsa suka kama hanyar gida. Can sun kusa gari sai suka tarar an hura wuta tana ci ganga-ganga.
Abin ban tsoro. Sai ɗan auta ya jefa ciyawarsa a cikin wutar. Da suka ga haka sai ‘'yan uwansa suka ce, "Me yasa ka jefa ciyawarka a cikin wannan wuta?" Sai ya ce, "Ku tsaya za ku gani." Can da wutar ta lafa sai ya ɗauki kara ya tona ciyawar. Sai suka ga macijin nan ya ƙone ƙurmus. Mamakin baiwar ɗan auta ya kama su. Shi kuwa ba abin da ya dame shi, sai ya ce, "Wannan ne ya sa a ko'ina ake tsoron ‘yan bakwai." Ƙurungus kan kusu. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wata mayya da ɗanta. An yi wata mayya a wani gari tana zaune da mijinta har ta samu rabo. Daga ƙarshe ta haifi ɗanta namiji, aka sa masa suna Malgwi. To daman tun da cikinsa ubansa ya rasu, ya bar dokinsa wanda yaron ya gada. Uwar ta kula da dokin har Malgwi ya girma ya zama saurayi kyakkyawa. Wata rana sai wata ƙawar uwar Malgwi ta ziyarci gidansu, sai ita da baƙuwarta suka zauna a tsakar gida suna hira, sai kawai ta ce da ita, "Ya kamata ki san yadda za ki yi da ɗanki tun da ya girma ya kai a cinye shi." Sai uwar ta ce, "Eh, ai ina shiri, kuma a daren yau ma zan gama da shi, dan na ga ya fara shige-shige." Ashe Malgwi yana bakin ƙofar ɗaki yana jin duk abin da suke faɗi. Sai ya fita waje ya sami wuri ya zauna, ya kama kukan zuci yana cewa, "Ashe uwata mayya ce ban sani ba, kuma ƙila ma ita ta cinye mahaifina, yanzu kuma za ta cinye ni?" Nan dai ya yanke shawarar barin garin, sai ya je ya kwance dokin da ubansa ya mutu ya bari, ya ɗaura masa sirdi ya hau ya kama hanya ya bar garin. Da uwar Malgwi ta fita daga ɗaki ta ga an kwance doki, sai ta fita tana tambaya ko an ga wanda ya kwance wannan doki. Sai waɗanda suka gani suka gaya mata cewa ɗanta ne ya wuce akan dokin ya bar garin. Sai ta koma gida ta sa rigar maitarta ta fita bin sabon Malgwi. Da kusan da ta yi taku ɗaya sai ta je kusa da shi, shi kuwa sai ya ƙara zaburar doki yana sulalewa yana waƙa yana cewa, "Dokin baba kai ni gari ba kusa ba." Ita kuwa uwar tana ba shi amsa tana cewa, "Gani nan Malgwi, gani nan ɗana." Haka dai tana gudu tana waƙa tana cewa, "Gani nan Malgwi, gani nan ɗana." Haka ya ci gaba da sukuwa a kan dokin nan. In sun haɗu da mutane sai su tambaye shi abin da ya sa yake gudu. Haka sai ya ce musu, "Abin da ke bayana ya fi ƙarfin kowa, ku ba ni hanya." Yana cikin wannan gudun ceton rai sai wasu mutane suka sake tsaye da shi, amma sai ya yi tsayawa har da ya kai gaban wani babban gulbi. Sai dokin ya tsaya, da Malgwi ya ga dokin nan nashi ya tsaya, sai ya fara waƙa yana cewa, "Dokin baba kai ni gari ba kusa ba, dokin baba kai ni gari ba kusa ba." Da dokin nan ya ji waƙa sai ya faɗa cikin ruwa yana ninkaya har suka haye. Kuma suka shiga cikin wani ƙurƙurmin daji wanda ke cike da aljanu da manyan namun daji. A nan ne fa shi da dokin nasa suka yi cirko-cirko, suka kasa yin gaba balle baya. Da ƙurar hanya ta lafa sai ga wasu manyan namun daji a tsugune suna kallon Malgwi da dokinsa. Sai suka tambaye shi labarin halin da yake ciki, sai ya yi musu bayani. Da suka ji bayanin sa sai suka ba shi izini ya sami wuri a gindin wata bishiya da ke kusa ya zauna ya huta. Da ya ɗan zauna yana hutawa sai namun dajin nan suka ce maza za su taimake shi. Ya ɗaura dokinsa ya yanki ciyawa ya sa a gabansa Doki kuma ya fara ci. Can Malgwi ya fara hutawa har da ɗan gyangyaɗi na gajiya. Sai ga uwarsa ta iso inda yake a guje, tana haki da waƙa. Sai ɗaya daga cikin namun dajin nan ya buɗe bakinsa wanda ya fi ƙofar gari girma. Ita kuwa idanunta sun rufe, gashi ta doso Malgwi gadan-gadan za ta yi masa rungumar mutuwa irin ta mayu. Sai ta faɗa bakin babban dodon nan ya haɗiye ta. Bayan ya haɗiye ta, sai ya samu ruwa ya sha, ya yi gyatsa, kuma cikinsa ya ɗan ɗaga kaɗan, amma fa bai ƙoshi ba, saboda ya daɗe bai ci komai ba. Sai namun dajin nan suka dubi Malgwi suka ce masa, "Mun yi maka maganin mayyar nan, idan ka ga dama sai ka kama hanya ka koma garinku." Da Malgwi ya ji haka sai ya yi musu godiya, ya kwance dokinsa, ya ɗaura masa sirdi, ya hau, ya haye ruwa, ya kama hanyar garinsu, bai tsaya ba har gida. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.